Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mamunki ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ƙaunar Mu kashi na biyu. Bata yi musu ba, ta bi umarninsa, amma sai ta ga Mufida ta fito a kile, amma bai ce mata uffan akan nata shigar ba. And of course ta san ba zai wuce dan yana gudun ɓata mata ranta bane. Hamida ita ta fito out a cikin su, ta yi daban, sai ka ce dukkan wajen ta girme su. Shiru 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 zaka ganta kamar wacce bata da na cewa, amma a zahirin gaskiya zuciyarta ya fara hura mata wutar da take jin halanan gaba ba za ta iya saisaita shi ba. Wani irin surutayya suke yi a tsakaninsu ne wanda ya nuna tsananin shakuwa, jin daɗi da haɗin kai. Amma zuciyar Hamida cike yake da sake-sake, ganin dukkan hankalin kowa akan Mufidan yake. Ita kam ma har mancewa take da zamanta a wajen ake yi. Har mancewa ake da zamanta a wurin ake. A duk sadda aka yi abin dariya, ita murmushin ƙarfin hali take yi. Abu ɗaya yake damun Hamida a can ƙasan ranta, amma ba ta son bayyana ma kowa don ba ta son tana ina za ta bata san ta ina za ta fara ba. Shin su Daddy ba sa ƙaunar nata farin cikin ne, ko ita ba 'yarsu ba ce rayayya kamar 'yar uwarta Fifi? Cikin wannan tunanin ta tsunduma sosai har aka kammala outing ɗin, kowace ta shiga motarta bata san ana yi ba. Tuƙi take ita kaɗai tamkar wacce gangan jikinta ne kawai ke motsi, hankalinta ya nutsa ne wajen tuno da asalin ciwon da ke cin zuciyarta a kullum yana mata zogi. Wannan cuta da ‘yar uwarta Mufida ke ɗauke da ita shi ya ƙara rage kaifin ƙauna tsakaninta da dukkan wani abu mai samar mata da kwanciyar hankali da salama a zuciyarta. Ta zama tamkar ɓatacciyar mara amfani a duniyar mutanen da ta ɗauke su jigo kuma babban madogara a rayuwa. Ƙaunar da duniya take nuna wa ‘yar uwarta Mufida wani abu ne wanda za a ce har ta mutu bata sa ran za ta ci karo da shi ba. Sanda mahaifinsa yake nuna mata na musamman ne. Mufida Allah ya mata baiwar da ta san ita bata saka ranta samun irinsa. Bayan kyau, kyan jiki, ilimi, wayewa, Allah sai ya ƙara mata muhibba da tsananin farin jini. Tun Hamida bata san kanta ba, rayuwarta ya kasance a ƙarƙashin inuwar ‘yar uwarta Mufida. Kowa yakan nuna tasa fifiko a bayyane ba tare da sun lura da halin da za a jefa ta a ciki ba. A yanzu haka zuciyarta cike yake da kishi da kuma ƙaunar ‘yar uwarta ta, sai dai abin da bata iya bambancewa shine wane ne yafi yawa a cikin ranta. A kullum ta zauna cikin tunani a takan raya a ranta cewa tana matuƙar ƙaunar ‘yar uwarta Mufida kuma tana jin tausayinta a ranta, amma a yanzu hakan bai da wani amfani a wajenta. A duk inda ta kai wajen ƙololuwar santa nuna nata son da kulawar, sai ta ga iyayensu da ‘yan uwansu da dukkan ƙawaye sun nuna mata irin shi ko ma wanda ya fi shi. Ta lura babu abin da za ta yi ta burge, kuma ta sha ƙoƙarin ƙin son hakan ya zauna mata a rai, amma sai ta kasa. Ita ma mutum ce mai ra'ayin son jin daɗin rayuwa, shaƙatawa da matuƙar son nuna wayewarta a fili kamar ‘yar uwarta Fifi, sai dai babu wanda ya lura da hakan bare a bata irin waccan kulawar. Kowa ya mance da cewa mintuna 5 ne ba mabambanta a rayuwarmu, tunda ni da ita mun yi zaman mahaifa guda kuma muka fito a cikin uwa guda. Aka yanke mana cibiya rana guda, aka saka mana suna a rana guda, sannan aka mayar da mu nonon uwa guda. Yanda ‘yar uwata Mufida take tsananin son life, haka ni ma nake matuƙar son a raina. Na daɗe da burika irin na Mufida, musamman babban burinta akan kalan mijin da take so ta yi rayuwarta da shi, wato namiji kamar Amit, ɗan gayu mai ƙaramcin shekaru, young rich, ya kyakkyawa, mai aji, mai ginannen jiki, wanda ya ƙwarance a iya rayuwa da soyayya. Zai kasance kamar ita ko kuma wanda ya fita da karamcin shekaru wanda bai fi 3 zuwa 5 ba. Cikin sakin dogon numfashi ta rage guntun gudun motar da take ja.
Ta ɗan danna horn a bakin katafaren gate ɗin gidansu, ta yi parking, ta tattara 'yar jakarta ta shiga ciki. Asalin damuwarta bai fi tsoron miye ne za ta samu a nan gaba wanda 'yar uwarta ta ba za ta raba ta da shi ba. Sallama ta ran ta cike da kuncin hakan a ranta. Mahaifinsu da ke zaune ba tare da ya ɗago kai ba ya ce, "Wa alaiki salam." Ba ta ƙarasa ba ya ƙara ya katse ta da cewa, "Mufida ce?" Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "A'a, Hamida ce." Nan ya ɗago idanunsa yana mai mata kallon mai kama da na tuhuma, ya tabbata, "Ina ta bar 'yar uwar tata Mufida?" Hamida ta ce, "Suna tare da ƙawayenta, amma tare muka kamo hanyar gida." Ya ce, "Me yasa zaki bar ta ita kaɗai? Baki da hankali ne? Call her now." Yanayin yadda ya bata rai yasa da sauri ta shiga dialing lambar Mufida. Ya yi ringing har sau biyu amma ba a ɗaga ba. Kasa cewa komai ta yi, ta tsaya tana kallon Daddy. Ita kanta bata ji daɗin yadda Daddyn ya nuna rashin gamsuwarsa ba. Iya bayanin ta masa kuma ta san ya fita sanin kalula irin na Fifi. Ta rasa me yasa ake yawan son nuna mata abin da bata fiye gane yiwuwar adalcinsa ba. Kowa ya san Fifi tana rayuwa ta ne akan dokokinta. She does what she feel like a lokacin da ta ga ya kamata. Kuma ban ga laifinta ba tunda su suka ɗora mata dukkanin gata da sakarci. San ba sa iya mata faɗa ko su ce mata bari, duk don gudun kan ranta ya ɓaci. To meye ne nawa a cikin shi ne ban fahimta ba. Sallama ta ne ya dakatar da su gaba ɗaya. A tare suka juyo suka tsura mata idanu. Wani raurau Fifi ta yi da idanuwanta tana mai ajiye jakarta akan tebur. Da ɗan sauri ta taho jikin Daddyn su ta faɗa tana mai ɗora kanta akan cinyarsa cikin sankaltaccen shagwaɓa. Cikin sanyin murya, "A gafarce ni, na yi latti ko?" Girgiza kai Daddy yayi, ya ɗan shafa kanta cikin tsananin nuna kulawarsa. Tamkar ba shine yake shirin nuna damuwarsa akan rashin dawowar bayan yanzu yanzu ba. Shiru Hamida ta tana kallon su cikin tuno da Allah mai kyautar kunci ya daɗa ma kuma dole ka ce ka gode. Shiru mai cike da tarairaya shi ya ratsa su. Hamida kuwa na ci gaba da kwantar da wuyarta. Sulalewa ce ta bar su a wajen har ta kai bedroom ɗinta. Ba za ta iya ba da tabbacin sun san ma ta yi hakan ba. Haka rayuwa take ta tafiya ba adadi babu adadi. Lamarin Fifi da ƙawayenta da Dr. Amit kai da gaba ɗaya duniyar ma bai sauya ba. Wani abu ma gaba ɗaya yake yi musamman tsakanin Amit da Fifi, inda yake nuna mata kulawarsa cikin tsananin nuna soyayyarsa gare ta. Ita kuma Fifi tana ɗaukar sa ne a matsayin ɗan uwanta kuma babban aboki. Rayuwarsu a tare gwanin ban sha'awa ce. Duk sa'in da suke tare sukan yi wasu abubuwan da in ka gansu ido da ido zaka ji ina ma ina ma kai ne. Hamida ma hakan take ji a ranta. Don Amit irin kalan mazan da take buri a rayuwarta ne, wanda a nan ma 'yar uwarta Fifi ta yi mata fintinkau a zuciyarsa. Bayan window Hamida ne kawai a gidan yake da lovely moonlight reflection, kuma balcony ne a ƙasan shi mai ɗan faɗi, yana da step-step na takawa. Da yake ba a yawan biyewa ta wajen, akan iya zama a kai a huta in waje ya yi sanyi. Hamida takan yi matuƙar son tana kasancewa a nan, musamman can cikin dare, don ta dinga samun natsuwa da daidaituwar tunani. Amma da ta doshi hanyar wajen sai ta shiga tuno da lokacin da ta sami Fifi da Amit sun jeru a kafaɗa da kafaɗa suna kallon hasken wata suna hirarsu irin ta masoya. This is also her dream and Mufida is living it right behind her window. Ya wuce haɗiye tare da cewa hmm, ta wuce ɗakinta, ta nufi kanta da ta rufe kanta da damuwa, ita kaɗai take mirginawa a kan gadonta. Can ta miƙe tsaye ta buɗe right hand drawer, ta ɗau wani tsohon family album ta zauna tana kallo. Ta san kwata-kwata ba su wani jima da mahaifiyarsu a raye ba, amma haka kawai takan ji kewarta da azaban ƙaunarta a ranta, duk da ma tana hasashen da ita ma tana raye hala Mufidan za ta zaɓa ba ita ba. Ci gaba da ƙare ma hotunan kallo take yi.
Tana ɗan shafawa da yatsunta cikin wani irin yanayi mai tafe da sansanyen sanyin zuciya. Tabbas mahaifiyarsu kyakkyawar mace ce, kyanta da kalar fatar ta duk suka ɗebo, amma da alama Mufida ta haɗa kamannin fuskarta har da na kakarsu Hajja, don ta fi su doguwar karan hanci da cikar suman gaban goshi. Kamar yadda mahaifinsu yake da lotsawar gefen kunci na dimple, haka ma mahaifiyarsu take da su, sai dai na Daddy ya a gefe ɗaya ne, na mamansu kuma a duka side biyu. Nan ma Fifi ce ta ɗauko kamannin mai kyawun ciki, wato na mamarmu, ni kuma dimple ɗina a side ɗaya yake nunawa irin na daddynmu. Ta daɗe a kwance da hotunan a gabanta tana kallo cike da admiring wani ƙaramin abin hannun Winston Diamond bracelet da ke maƙale a hannun mahaifiyarsu, wanda ya yi matuƙar ɗaukar hankalinta ya kuma shige ranta. Ta san ba komai ba ne a wajen mahaifinsu don ya siya mata irinsa, amma a ranta so take a bata shi kamar kyauta irin wanda za ta sa a rai ta ci tana matuƙar daraja shi in ta tuno da shi. Duk da fifikon kamannu da kyawun da na lissafa muku akan Mufida, amma idan ka gan mu ka san cewa mu tagwayen juna ne. Saboda muna da kamannu, saboda idan muddin muka saka kaya iri ɗaya, ba kowane ba ne zai iya cire ɗaya daga cikinmu, sai wanda ya yi farin sanin takamaimai mu ɗin ko su wane ne. Ƙasa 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 take sauke nishi, gajiya da jin baccin can ta rufe album ɗin ta maida sa mazauninsa, nan ta koma kan katifar ta ta nutsu. Jim kaɗan bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari ana yin a yanayin da ba ta so ta farka ta tsinci kanta zagaye da duk wani yanayi da ke dasa mata damuwa da jin kishin 'yar uwar tata Fifi. Ita kuwa Fifi bata damu da komai ba, hasali ma babu damuwar komai a ranta yanzu face tsananin son mahaifinta da 'yar uwarta da zuciyarta yake wani wuni a ciki kullum. Kamar yadda take buƙata, so tuni ta buɗe babban shagalin enjoying life, ita da ƙawayenta suna ta more rayuwarsu yadda ya kamata. A nan Germany Fifi ba ta da wasu shaƙiƙan ƙawayen da suka fi mata Mina da Mahida. Ita in tana gida kullum Mina na maƙale da ita, da ke dama su maƙwabta ne kuma kamar 'yan uwan juna suke a yanzu. Mahaifiyarsu Dr. Fatima Yunus ita ma ba baya bace wajen nuna fifiko, musamman wajen kulawa da lafiyar Mufida. So da yawa in wani abu ya faru zaka ga da ita da yaranta Amit da Mina sun ɗaga hankalinsu matuƙa, tamkar babu wani bambanci wajen kasancewarsu jini ɗaya. Dr. Fatima Yunus ta kasance uwa kuma garkuwa a gare su duka duka. Dama a hakan yanayin yake tafiya tsakanin rayuwar Mufida da 'yar uwar tagwacinta Hamida. Shiri ake yi sosai na komawar su Najeriya. A kullum kakarsu Hajja da yayar daddyn su Ammi sukan so su bugo waya ko don a daɗa jaddada musu ranar gamawarsu karatun. Ana washe gari za su gama, an gama shirya musu komai su an kinkintsa. To kowa ya kasance cikin farin ciki, amma banda Hamida da ke ƙoƙari wajen kawar da idanunta akan abubuwan da ke faruwa dama da ma waɗanda suka gudana a cikin 'yan kwanakin nan. Sosai aka ba da Fifi dama ta yi shagalinta. Sati ɗaya da ya gabata ma ta haɗa wani ƙawataccen house party ita da abokanta ba tare da an mata wani hani akan komai ba. Dama duk mutumin da Allah ya azurta sa da abin da Fifi take da shi na kyau, ilimi da farin jini, tabbas ba zai taɓa rasa masu jin haushinsa ba. Cikin kuwa har da ni ‘yar uwarta Hamida. Duk da halayen sakewa da maida komai ba komai ba irin na Fifi, a hakan takan samu saɓani da 'yan matan ajinsu. Sau tari za su yi ta daddaga mata kai ma juna, wani bi ma har ya kai ga ta jawo musu asara, an kawo ƙararta gida wajen Daddy. Sai dai tunda nake ban taɓa jin mahaifinmu ya ɗau wani mataki ko ma ya ce zai mata faɗa ba. Ranar da za su yi exam na ƙarshe, Daddy ya kasance cikin tsananin farin ciki da nuna jin daɗinsa a fili. Dukkan mu ranar ya haɗa ya mana addu'a, amma muna idawa suka fara nuna mini 'yar hali. Ƙayatuttukar da kyaututtukar da aka yi su domina da wanda aka yi su domin Mufida akwai kyan bambanci.
Tabbas Fifi ta fi Hamida ilimi da samun jinjina da lambar yabo, amma wajen sanya albarka akan ƙoƙari su sanda dukkanin dangi da 'yan uwa aka taru aka nuna ma Hamida cewa nata nasarar kamar ba komai ba ne. Abinda ya fiye ci mata bai fi yanda ake nuna wa Fifi ba. Shiru-shiru mai nuni da alamar rasa gatan ƙuruciya shi ya dirme Hamidan. Ta kasance a tsakaninsu ba ta ciyar mara amfani, sai dai in abin ya mata ciwo sai ta tsame kanta ta yi nesa da su. Ana washe gari tafiyar su mahaifinsu ya biyo duk ɗakunansu cikin dare, kowace cikinsu yana mata furucin nasiha da bankwana. Fannin Hamida kwata-kwata bai fi tattaunawar minti 30 suka yi tsakaninta da Daddy a ɗakinta ba, amma sai ta ga tun da ya je ɗakin ‘yar uwarta Mufida ya daɗe, ya ma kusa cin awa 3, a hakan ma bai sa ranar fitowa ba. Komawa room ɗinta ta yi da sauri da ke dama ta sauko ne ko za ta samu smoothie mai sanyi ta jiƙa maƙogwaronta. Wa ya san ko in an je Najeriya wani abu zai sauya, amma anya kuwa Ami da Hajja ma ba baya ba wajen nuna tsananin gata, kulawa da ƙauna wa Mufida. Kikkimta kayayyakinta ta ci gaba da yi a ranta tana mai hoping komai ya zo da sauƙi a can. A nan ɗakin Fifi kuwa, ban kwana mai cike da ƙauna da tausayi shi ya wakana tsakanin Daddy, inda tsabar nuna damuwarsa da son ta har ji yake kamar da ransa zai yi ban kwana ya ma kasa fita a ɗakin daren ranar. Gaba ɗaya ya kasa samun sukuni, kanta ya ɗora akan kafaɗarsa, kwance akan cinyarsa ta yi bacci. Sai washe gari da safe ta shirya tsaf suka taho dining yin kari a tare, suna saukowa hannunsu sarkafe da juna. Sun samu Hamida ma har ta shirya kanta cikin wata Turkish gown lavender purple, ta yi rolling da golden veil, ta yi kyau sosai. Mufida kuwa dama ta fiye saka classic collection, musamman white shirt da wandon palazzo ta mai faɗi da tsayi. Yau kalar ja ta kwama ta yi rolling da jan veil mai santsi, ta yi kyau ita ma sosai. Confidently take takowa a na hannun daman Daddy, hannunta yana a hannun Daddy akan takalminta na kamfanin Gucci mai ɗan tudu. Ɗayan hannunta riƙe da Gucci side bag, shi ma kalar takalminta. Ko gaisawar kirki ba su yi tsakaninsu ba aka danna doorbell, inda duka hankalinsu ya koma wajen don ganin waye mai shigowa. Cikin dauriya Hamidan ta taso ta taho har bakin ƙofar domin duba wanda yake wajen. Tana buɗewa a tsaye ta ci karo da wani mutum irin mai ba da saƙo gida-gidan nan, hannunsa ɗauke da manya-manyan akwatunan kyauta, tare da mai gadi da security sun rako shi. Kai tsaye ɗagowa ya dubi Hamidan cikin harshen Turanci ya ce mata, "Good morning, ma'am, house number 22 Nuhu Mande Residence." Ta gyaɗa kai ta ce, "Yes." Nan ya miƙa mata biro ya umarce ta da ta sanya hannu a 'yar takardar su na rijista wanda yake nuni da isowar saƙo zuwa ga mai shi. Tana rattabawa ta miƙa masa ta ce, "Thank you." Security ne suka juya tare da shi. Tsaye ta yi tana mai kare ma haɗaɗɗun akwatunan kyautar da aka killace su gwanin sha'awa a gabanta kallo. Sai dai tunanin abubuwan da suka wakana jiya da shekaran jiya duk su suka bijiro mata a zuciyarta, inda take nazarin cewa kusan dukkanin kyaututtukan da ta samu daga wajen su Daddy da familin Dr. Fatima Yunus bai wuce 'yan kayan sawa, takalmi da katin gaisuwa irin na greeting card ɗin nan ba. Babu wani abu kwakwara a cikin kyaututtukan da ya burge ta bare ma ya je mata har zuci. Amma sanin yanayin yadda abubuwan suke a tsakaninta da 'yar uwarta ya sa a cikin 'yan kwanakin sai ta tsame kanta ta yi gefe. Duk takurawar da Fifi ta mata akan su buɗe nata kyaututtuka a tare, haka ta kifir. A ranta ba wani abu mai wuya ba ne iyacin karo da abubuwan da take so a cikin kyaututtukan da Fifi ta samu wanda ita ba a bata ba, kuma ta san hakan zai iya jefa ta cikin wani mummunan hali. A yanzu tana so ne hankalinta ya ɗan dawo jikinta kafin su isa Najeriya, tunda ba wai sanin ya ƙasar da za su je ɗin yake ba. A labari kawai suke ji, bare ita da sau da yawa ma Daddyn sun ya taɓa gaya mata tarihin Su waye Ammi da 'ya'yanta guda biyu da za su je su tarar. Cikin wannan halin sake-saken ta ji an dafo kafaɗanta, inda ta waigo cikin sauri da nutsuwa suna mai haɗe idanuwansu da 'yar uwarta. 'Yar uwar tata cikin yanayin jefo tambaya a tsaye Fifi take da alamar ta biyo bayan ta ne ta ce, "Hamida, waye ne?" Tun kafin Hamida ta amsa, idanunta suka sauka akan tarin boxes da ke gabanta a wajen. Cike da mamaki ta durƙusa a gabansu ta ce, "Wow, na waye? Wa ya kawo miki? Masha Allah." Dan Hamida ta saurin cewa, Ba fa ni aka kawo mawa ba. Mai bada saƙo ne ya zo, shi ma bai gaya min komai ba, sai dai mun buɗe hala za mu gani." Nan Fifi ta taimaka suka tarkato dukkansu, suka ɗauko box ɗaya ɗaya a hannunsu, suka shigo har gaban mahaifinsu da shi. Sai dai bai ce uffan ba har suka shiga buɗewa. A tare suka kai hannu kan wani ɗan madaidaicin katin da aka manno saƙon tare da shi, wanda sun san dole a nan ne za su ga sunan wanda ya yi saƙon da wanda aka aiko mawa. Hamida ce ta yi nasarar fara ɗora hannu ta a kai, don haka ita ta ɗauki katin cikin warware makullinsa ta buɗe shi kaf tsaf ta shiga karantawa. Saƙo ne mai cike da nuna tsantsar so, gata da kuma ƙauna, wanda ya yi mummunan fallasa girman irin kewar da za a yi. Tsaban kalaman da aka rubuto sun tsaru cikin nutsatsiyar harshe mafi sanyayawa. A cikin sassanyen yanayi Hamida ta tsinci kanta, nan take ta shiga maimaita kalaman mazuciyarta, wanda ya yi musabbabin janyowa idanunta cikowa da ruwa hawaye. Danne duk wani abin da take ji ta yi ta karance har ƙarshe. Ina ma a ce ko sau ɗaya za ta sami irin wannan dama a rayuwarta. Waye zai so ya so ta, ya fifita ta, ita ma ya turo mata waɗannan kalmomi masu ma'ana wanda zai sa zuciyarta ta saurin amincewa da cewa ita ma mutum ce wadda ta cancanci nunawa da kulawa da ƙauna. Duk yanda daɗin kalaman suka karɓu, suka kuma sanyaya zuciyarta, suka ratsa ta, hakan bai sanya mata jin komai ba, don kuwa babu sunanta a cikin sunan ‘yar uwanta Mufida ne. Kenan saƙonnin na Mufida ne, sai dai bata ga sunan wanda ya aiko ba. Jiki a sanyaye ta miƙa mata ba tare da ta nuna yanayin da ta tsinci kanta na kishi da jin haushi akan fuskanta ba. Nan Fifi ta amshe saƙon tana kan tambayar ta na waye. Wani shiru ne kawai ya ratsa wajen har Fifi ta kammala karantawa da kanta ta ɗago idanunta da ta dimaci yin nazarin wanda zai iya aiko mata kyautar. Carab sai idanunta suka sauka akan wani abu, shi ma a killace yake shi kaɗai a nashi gidan. A gurguje Fifi ta ɗauko shi ta buɗe shi. Wani abin wuyar ɗanyen dutsen safaya ne, kalarsa ya shiga ja sosai, yana faman sheƙi kamar asalin dutsen diamond. Design ɗin ba na injin ko bugun kamfani ba ne, asalin hannun ƙwarancewa ne ya tsara zaman zanen akan daidaita siffar duwatsun ta inda zai yi matuƙar kyau wanda ko kallo ɗaya ba zai ishe sa ba. Wannan shine abin wuyar da ta gani a wani jaridar London Times. Ta ce tana matuƙar sha'awarsa kuma ta san wa Daddy kawai ta nuna suka yi hira kenan shi ya mata wannan saƙon, tunda in ba shi ba babu wanda ta taɓa gayawa wannan zancen. To masu sauraro, duka-duka ina ga a nan zan dakata. Ina fata kuna fahimtar kan wannan labarin da kuma yanda abubuwa suke tafiya a cikinsa. Amma ba za ku iya fahimtar komai ba sai in mun nutsa a cikin labarin. Akwai harƙalla a cikinsa da nuna bambanci wanda bai kamata ba ko a addinin Musulunci a cikin 'ya'yanka a ce kana bambanta su. Wannan ba daidai ba ne ba. To don haka Allah sa ya zamo darasi ga masu yi. A can gaba za mu ci abin da zai faru. Ni Maman Hanifa nake muku ban kwana, nake cewa mu wuni lafiya.
Sai na yi murna a ko'ina in na je kai za na nuna hashi na so na kani ya so.